Wai wannan yana tambaya, manzon Allah bai amfani da tasbaha ba, da yatsu yi amfani. To menene hukuncin tasbaha? Kuma wanne ne yafi? Idan kai zikirin ɗan kaɗan za ka yi, kai da yatsu. Idan da yawa za ka yi, to ka ja da tasbaha. Dan an tambayi wani bawa Allah, wai aka ce mashi wai da yatsu aka ce a yi tasbihi ba da tasbaha ba. Ya ce ita tasbahan da kullum muke ja, ba da yatsun muke janta ba. To saboda haka watan tasbihi da tasbaha ko da yatsu duk abu ɗaya ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tasbihin da yake yi mare adadi mai yawa, shi yana da adadduka na tayyu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka zai yi zikirinsa ɗaya tana daidai da zikirin halitta gaba ɗayanta ma. To saboda haka shi yasa yana yin su da yatsunsa. Amma ya zo ya sami ɗaya daga cikin iyalinsa, ya same ta tana yi ita da tasbaha, watan tana yi da 'ya'yan dabino. Sai yake ce mata, kin ga tsayi wannan nawa kawai da na yi a kanki na a tsaye haka a bakin ƙofa na yi, ko fitan da na yi na dawo, ko tsayi wanda na yi, duk riwayoyi ne, na yi fiye da abin da ya fi wanda kika yi. To kalman ya fi wanda kika yi ya nuna watan na yi zikiri mai tsayo, ke na ki gashi kina ta yi da yawa, amma ni na zo na yi ɗan a ɗan lokaci ƙanƙani ya fi wanda kika yi lada. Saboda haka manzan Allah tasbaha sai ta zama takriri a nan, manzan Allah ya gani bai hana ba. Wallahu alam. Saboda haka wannan cewa na yi fiye da yadda kika yi ba hani ne akan tasbaha ba, a'a, nuni ne akan akwai wasu zikirora masu ƙaramin lokaci masu babban lada.